Yanzu ma suna gani, yanzu ma haka suna gani.
Gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin sabida da yawan mu nan gurin ba za mu ce yau ga wata rana da za mu sa kaki bi irin wannan fim ɗin ba. To amma lokaci da ya yi, Allah Subhanahu wataala ya kawo mu, gashi muna tare da sojoji everywhere. Duk abin da muke so a cikin wannan fim da soja zai iya aikatawa, za mu ɗauka mu aikata, mu yi ainihin abubuwan da fim ɗinmu ya tanada da shi. Idan ka duba nan bayana, ga APC a jikina, ga kuma ainihin amota a ainihin gefe na. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma duk wanda ya kasance a cikin wannan fim ɗin, to ya tabbatar da cewa eh, wannan ba ƙaramin fim ba ne, ba a taɓa yin irin shi ba. Ban san dai nan gaba abin da Allah zai ba, amma dai a halin da muke ciki a yanzu ba a taɓa yin irin wannan ba. To kuma Allah Subhanahu wataala ya sa mun kasance a ciki wanda mu ne za mu yi abubuwan da yake cikin wannan fim tsakanin Boko Haram da kuma ainihin sojoji. Yanzu a tsakiyar jaji muke, muna kusa da asibitin ainihin sojoji, wanda a nan ne idan mutum ya samu injury za a fara kawo shi a mai taimakon farko. Daga nan in sun ga ba za su iya ba, za a ɗauke shi a kai shi ainihin 44 hospital da yake cikin garin Kaduna. So don haka wannan ba ƙaramin ainihin ci gaba ba ne, ba ƙaramin nasara ba ne. Domin a yanzu ma da kake gani na ɗin nan, a based on abin da muka yi a ainihin yau ɗin nan, akwai waɗansu ainihin producers da dama wanda suke da buƙatar zo in yi masu ainihin fim a cikin ainihin nasu fim ɗin.
To, Obinna, mun gode.